Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da dan kauye da dan birni, da mace da take gida wadda bata yi kowane irin karatu ba, da wadda ta je jami'a har ta yi digiri ko masters ko PhD, kowa ya san ba daidai ake ba. Wanda ya damu da shi ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma Ahalari, Ishmawi, Arba'un Hadis, Juzu'u Tabara, Juzu'u Amma, taimama, zikirin safe, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani.